Labarin da muka samu daga shafin Muryar 'Yanci, rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Wata majiyar ta ce an kama jaruman ne tare da mahaifiyarta da ƙaninta bayan sun kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasar Dubai. Idan dai ba a manta ba, Rahama Sadau ta wallafa wasu hotuna da ke bayyana tsiraici a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamarin dai ya tada kura tsakanin al'ummar musulmai, inda wani mai rajin kare haƙƙin musulmi Muhammad Lawal Gusau ya rubuta wa shugaban 'yan sandan Najeriya ƙorafi. Biyo bayan umarnin shugaban 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sanda ta jihar Kaduna CP UM Muri ya baza jami'ansa, inda suka bazama farautar Rahama har suka gano maɓoyarta a birnin Abuja. Lawan Muhammad Gusau ya lashe takobin cewa ko da dukiyarsa zai ƙare sai ya tabbatar Rahama Sadau ta fuskanci hukunci, domin a cewarsa ba zai taɓa lamuntar duk wani matakin da zai ci zarafin fiyayyen halitta ba matuƙar yana numfashi. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.